Za mu ci gaba da zaƙulo muku ƙarerake na Lawal Triumph game da abin da ya shafa sufanci da kuma ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani. Ba mu san menene ɗariƙar Shehu Tijjani ta tsare ma Lawal Triumph ainihin gaba ba. Addinin Musulunci Allah ya gaya mana totally gabaki ɗaya la ikraha fid dini, babu takurawa a addini. Ɗariƙar nan Lawal Triumph ba a ce dole sai ka shigo ta ba fa. Hasali ma waɗanda suke shiga cikin ɗariƙar nan ba a ce musu wajibi ba ce. Inna hazihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Ɗariƙar nan ba wajibi ba ce. La ikraha fid din. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani ya shiga ɗariƙa, wanda ya ga dama kuma ba dole ba ce. Amma menene naka Lawal Triumph kullum ba ka da aiki illa kushe ɗariƙa? Gashi kuma ɗariƙar kullum yin gaba take. Ɗariƙar kullum shiganta ake, ɗariƙar kullum ƙaruwa ake a cikinta, ba fita ake a cikinta ba. Ba ka da aiki Lawal Triumph sai ƙarya. Kam a matsayinka na wanda kake zama a ainihin kujeran malamai, maganganunka daga an ɗauko su daga farko zuwa ƙarshe sai ka samu ba abin da kake tattaunawa akai sai ƙarya. Lawal Triumph ba ka jin kunyan ƙarya. Ka rinƙa shara da ƙarya a gaban ɗalibanka suna yi maka kabbara. Ka ji tsoron Allah Lawal Triumph. Wannan ɗariƙa nan gani nan bari. Babban malamin kuma wanda ya ƙirƙiro wannan ƙungiyar da kake ciki shine Malam Abubakar Gumi. Nan ya ganta, nan ya batta, nan ya koma ga Allah, kuma ga ta nan kullum ci gaba take. Saboda haka babu yadda za ku yi da ɗariƙar Shehu Tijjani. Ba yadda za ku yi da ɗariƙun sufaye, sai dai ku gansu ku ƙyale su. Sai dai ku gansu ku ƙyale su ilal amam har abada alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Lawal Triumph a hirɗinka ga ɗariƙar sufaye, wannan ɗariƙa ta sufanci idan baka yi ba Lawal Triumph babanka ya yi. Idan babanka bai yi ba to mamarka ta yi. Idan mamarka ba ta yi ba to ita mamar taka babanta ya yi. In baban mamarka bai yi wannan ɗariƙar ba to ainihin mamar babanka ta yi. Hakan nan in mamar babanka ba ta yi ba to kakanka ya yi. Ita ɗariƙa fa tsohon gyare ne, tsohon nama, in baka ci ba ma ubanka ya ci maka. Saboda haka ku daina kafirta mutane, ku daina kuma sharara wa mutane ƙarya akan abin da ba ku da ilimi akai. Ita ɗariƙar nan ba ku santa ba, ba ku da ilimin cikinta. Amma abin da ya bayyana muku na fasikai da suke ba ku labari sai ku zo kuna yaɗawa a duniya kuna ɗauka wai shi ne ɗariƙa. Ba shi ba ne ɗariƙa. Kar ku ga misali irin 'yan haƙiƙa masu aikata waɗansu abubuwa wanda ba su dace da addini ba ku rinƙa danganta su su ne ɗariƙa. A'a, gidajen ɗariƙun za ku je ku duba a Kano. Kai ba a Kano kake ba, to ka je gidan Shehu Atiku Sanka ka duba ka ga abin da waɗancan suke aikatawa da kake ganin cewa shi ne ɗariƙan ana aikatawa a gidan. Ka je gidan Shehu Mai Hula ka duba abubuwan da waɗancan suke aikatawa da kuke ganin kamar shi ne ɗariƙan ana aikatawa. Ka je gidan Sheikh Malam Tijjani na 'yan mota ka duba ka gani. Ka je gidan Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari ka je ka duba. Ka je gidan Sheikh Mijin Yawa nan ma ka je ka duba. Ka je ainihin Madabo, manya-manyan sufaye, manya-manyan malaman Kano, gidajensu Madabawa ka je ka duba. Ka zo gidan Shehu Harazimi Hausawa nan Kano ka je ka duba. Ka je gidan ainihin Shehu Haruna Rashid Fage ka je ka duba. Ga manya-manyan shehunan malamai, Shehu Mai Hula ka je ka duba. Za ka samu duk halifofin gidan suna kan sunnan Annabi Muhammadu kuma suna bin Annabi sau da ƙafa kuma suna bin addinin Musulunci sau da ƙafa. Amma idan ka je ka kwaso sharanka da ainihin maganganunka na banza sai ka zo ka rinka ɗaurawa akan ɗariƙa. Bacin ɗariƙan nan kai baka san ɗariƙan nan ba. Na ƙalubalanci Musa Asalin Izala abokinka wanda ya mun zauna da shi makaranta ɗaya, ajinmu ɗaya a gidanmu. Ya yi karatun maulidi tare da mu, mun karanta maulidi tare da shi, sannan kuma mun zauna zaman wazifa tare da shi, duk da shi bai amsa ɗariƙa ba amma dai ya yi wazifa kuma ya yi maulidi. To ka tambaye shi irin wannan abubuwa na shirme na saɓa ma addini na ƙin bin Allah ya taɓa gani a gidanmu? Ai inda ya taɓa gani, idan kun ji Musa Asadul Izala ya ce muku ya yi ɗariƙa, to a gidanmu ya yi ta. Da ya taɓa ganin wani abu na saɓa ma shari'a to a gidanmu wallahi yadda yake ƙin ɗariƙan nan Musa Asadul Izala da ya zo ya tona mana asiri, da kuma ya zo ya bayyana ya ce ya gani da idanunsa. Amma kun taɓa ji ko kun taɓa gani? Saboda haka bari in sanya muku shirman wannan bawan Allah ku ji, daga nan sai mu bi shi da raddi kuma akan abubuwan da yake faɗa na ƙarya. Mun ta tona maka asiri kenan wallahi, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi.
Babu mutanen da suke wasa da addinin Allah suke wulaƙanta shi Irin mabiya ɗariƙun sufaye. Duk wani abin da ka sani na addini mai kima mai daraja, sai kaga sun mai da shi wasa. Sallah a ce in baka yi ba ba laifi in dai kayi wuridin ɗariƙa. Makka ba sai ka je ba, ka je Kaulaha kawai.
To waɗannan nukuɗa guda biyu, Lawal Triumph, ƙarya kake. Masu kulawa da addini, masu son addini, wallahi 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 babu kaman sufaye. Domin duk wani malami na bawahabi da kaga ya zo ya iya alola, littattafan sufaye a nan ya koyi alola. Ishimawi, Iziya, Risala, Ahalari, duk sufaye ne suka yi. In ba su damu da addini ba, ta yaya za su yi littafin koyi addini? Duk littattafan fiƙo nan da malaman ku suka iya alola, suka iya sallan, malaman dai sufaye su suka yi wannan littattafan. To kaga ashe wannan ƙarya kake ka ce malaman sufaye suna wasa da addini, bacin littattafan addinin ma su suka rubuta muku har kuka koya a ciki. Wannan kenan. Sannan zancen maganan wasa da sallah wanda sufaye suke yi, ƙarya kake yi. Wallahi babu wanda ya kai sufaye riƙo da ibada da sallah. Daga cikin ƙa'idan shiga ɗariƙar Shehu Tijjani ma za a gaya maka cewa banda wasa da sallah, kiyaye sallah, salawatul kamsi a cikin lokaci, girmama iyaye, banda shan sigari, ma'ana kada ka fara da ɗan ƙarami ballantana gaji ka je da babba. Kar ka fara da sigari ballantana ka je wiwi, ballantana ka je ƙwaya, ballantana ka je ga giya. Za ka gani ɗariƙar Shehu Tijjani za a gaya maka banda wasa da sallah. Kuma kai Lawal Tirayilo, in banda kai maƙaryaci ne, in ba yanzu da kuka fara ƙirƙiro masjidu dirarin wanda Allah ya ambata Alƙur'ani yake cewa allazi nattakazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yalifuna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakazibuna. In dai ba irin wannan masallatan da kuka fara ƙirƙirowa yanzu na zamani ba, masallatan garinku su waye limaman masallatan? Su waye ne? Su waye limaman masallatan gari irin na da na da na da? Zaka samu yan ɗariƙu ne, sufaye ne. In suna wasa da ibada, ta yaya za su gina masallaci har su rinƙa yin ibada a ciki? Saboda haka wallahi tallahi ƙarya kake yi. Masu wasa, masu riƙo da ibada babu kamar sufaye, domin sufaye su suka koyar da malaman naku na wahabiyawa ma ibadan. Sufaye su suka koyar da malaman naku na wahabiyawa ma ibadan. Addinin ma kanshi sufaye su suka kawo shi Afirka. Mujaddadin addinin da ake cewa mujaddadin addini a Najeriya waye shi? Sheikh Usman bin Fodi sufi ne, ɗan ɗariƙan Kadiriya, ya mutu a ɗariƙan Kadiriya, babu hukunto a cikin haka. Saboda haka Lawal Tarim, wallahi ƙarya kake. Babu inda 'yan ɗariƙun sufaye Tijjaniya ko Kadiriya suke wasa da sallah ko kuma suka rena sallah, babu wannan wurin. Bari ma ka ji abin da Maulana Sahibul Faidati Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yadda, yake faɗa. Har ka yi ƙarya ka ce wai a je Kaulaha ya fi a je aikin hajji. A ina? Wanda Maulana Sahibul Faida zaka ji Shehu Ibrahim yake cewa faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, sai ce fa inni ji'tu Ahmad za'ira. Barhama ya ce duk wanda ya kama hanya zai tafi Madina kuma ya je ya ziyarci wani wanda ba manzon Allah ba, to ni annabi ne alƙibla ta, ni annabi zan je in ziyarta. Annabi Shehu Ibrahim bai taɓa yin wata 2 cikakkiya ko uku a garin Kaulaha ba face ya tashi ya tafi ya je ya ziyarci kabarin manzon Allah. Shi da yake yi, amma ka ce wai 'yan ɗariƙa suna hana mutane zuwa kabarin annabi, suna ba da umarni a tafi kabarin Shehu Ibrahim. Wallahi wannan ƙarya ne, Lord Trayo. Ga abin da Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, zaka ji yana cewa bi saumi wa hajji lam asik fal wasa'iqu, sai ce bi fadli karimin yawma tublal haqa'iqu, sai ce usallim tisalan azkurullaha taliyan wa ma samma shay'un in tabassara za'iqu. Idan bi saumi, Shehu Ibrahim ya ce kun ga da azumi na wa hajji da ainihin aikin hajji na lam asik, ni wallahi ban amince da wai su za su tseratar da ni, su ne ainihin abin da na yi ingantattu da za su kai ni ga Allah ba. Ban amince da haka ba, sai dai bi fadli karimin, sai dai da falalan mai karamci Annabi Muhammadu. Sai mun samu falalan Allah, sai mun samu falalan ainihin Annabi Muhammadu. Yawma tublal haqa'iqu, ranan da za a tona asirin duk wani abu da yake ɓoye, to in za a buɗe kowa a ranar ba za a same shi cikakke ba, sai dai da falalan Allah, sai da karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ji Shehu Ibrahim ya ce usallim tisalan, ni Barhama ina sallah, ina kamantawa yadda manzon Allah ya ce a yi, hakan nan nake yi, saboda annabi ya yi, annabi ya ce a yi, haka nake sallah. Sai ya ce azkurullaha, sannan ni Barhama ina yawan yin zikirin Allah, duk wasu abu na azkarai wanda manzon Allah ya koyar ina yi. Sai ya ce taliyan, ina mai karanta kuma littafin Allah, Qur'ani kenan. Shehu Ibrahim bai wasa da sallah, Shehu Ibrahim bai wasa da karatun Qur'ani. Zaka ji yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu samiri kitabullahi billaili taliya. Amincin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah. Abin da ke hana ni bacci da daddare ba komai ba ne illa littafin Allah. Zaka samu Qur'ani ko da yaushe ina karantawa. Zaka samu ko da yaushe ina karantawa. Saboda haka wallahi wallahi Lawal Triumph ƙarya kake. Shehu Ibrahim bai taɓa, ɗan ɗariƙun su ba su taɓa wasa da sallah ko su hana a yi sallah ko kuma su ɗauki kaulaha wai a hana mutane zuwa aikin hajji ko umara su tafi kaula. Yanzu ko ni ba kwanan na dawo daga umara ba, me yasa ban tafi kaulaha ba? Me yasa ban tafi ba? To idan ko maganan ka gaskiya ne, to da ba za mu je wurin manzon Allah ba. Ujbil madinati talqasan makarima khairal wara nasaban wa akrama kima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa kiratul lahi alqadim qadima. Wanda shi ma barhaman takaman shi Muhammadun Rasulullah. Zaka ji na cewa hasbi ara shay'an ra'awu Muhammadun. Ni barhama buri na in ga abin da Annabi Muhammad ya gani, buri na a ce annabi ya ga abu, in je in ga abu, in je in ga wannan abin. Da wannan ne ma saboda soyayyar da barhama yake wa annabi, yayi masallacin shi kwatankwacin irin na manzon Allah. Yi masallacin shi ba wai kishiya kamar yadda suka biya Gombe suke yaɗawa shekarun baya ba, a'a, saboda soyayyar annabi ne yasa yi masallacin shi kwatankwacin mai kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda zaka ga ainihin akwai 'yan ƙwallon ƙafa wanda zaka ga muna da samari matasa musulmai, wani ɗan ƙwallon ƙafa ya tara gashi ya mai da shi kaman dada, sai kaga wani wai saboda soyayyar ɗan ƙwallon ƙafan nan shi ma zai mai da gashin shi irin wancan na ɗan ƙwallon ƙafa saboda me? Yana koyi da shi. Ko ga ya sa riga irin nashi saboda yana koyi da shi. Ko ga a'a wani yana kallon 'yan Hausa fim ne, akwai wani ƙwararre wanda ya burge shi a ciki sai ya kama koyi da shi. To shi Barhamu yana koyi ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan magana ta kallo taron ƙarya kake. Shehu Ibrahim bai taɓa wasa ba, sufaye ba sa wasa da ibada. Bal in kana neman inda ake ibada tsantsan ibada, wa ibadur rahmanul ladzina yamshuna alal ardi haunan wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama allazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wallahi sai ka zo wajen sufaye, nan ne zaka samu. Ni akwai shehi na, yayana Shehu Salo Mai Baro, tunda uwata ta haife ni ila yau ban taɓa ganin yayi bacci da daddare ba. Baya bacci da daddare wallahi shi, wallahi wallahi. Mahaifiyarmu ta gaya mana tun bai wuce shekara 7 ba baya bacci da daddare. Ila yau na haza in kana son ganin shi ƙarfi ku zo ku same shi yana ibada, yana salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ku ne ma'abota bacci da kun yi sallan isha'i a nan kuke bingirewa, ko kuma ku tafi wajen mata jima'i, ba ku da aiki sai jima'i. Amma sufayin ana maganan ibada, maganan ta riga ta ƙare. Zaka ji Barhama Abdulzati yana cewa wa ausa biha indal wa hausa biha indal uruji mu'akkidan fa biha yanalul abdu kullu taqaddumi lahu wa bihi qum warka anna tawadu'an tara qurratan lil aini min khairi mun'imi idza qumta min ba'd al wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'd ar ruku'il mu'azzami laqad du'at ankal masafatu jaharatan wasalta ila al mahbubi kabbir wa azimi li rabbi ilahi al arshi shukrun mu'ayyadun alal Mustafa al muqtar sirril mukattami. Ka duba yadda Barhama Abdulzati yake ba almajiransa umarni, yake cewa lahu wa bihi qum, ga Allah ne mahaliccina, shi ya kamata ka tsaya ka bauta ma. Min ba'dul wudu warka an Allah ya ka Shehu Ibrahim na ba almajiransa umarni cewa Allah ya kamata ku yi ma ruku'u ba wani ba. Ya kai muridina, ya kai ɗalibina, ka yi ruku'u ga Allah tawadu'an a gaban Allah, ka zama mai ƙasƙantar da kai, tara qurratan lil aini. Daga nan zaka ga abin da ake ce ma sanyin idanuwa, min kairi mun mun'imi, zaka zama sai sanyin idanuwa daga wurin mafi alkhairin mai ni'ima shine Allah. Zaka jira ta iza qumta min ba'dul wudu'i. Barhama ya ce idan ka miƙe bayan ka yi alola murattilan, ka tsaya ka karanta Qur'ani a gaban Allah, kana sallah da Qur'ani karatu mai daɗi. Sai ya ce wa tasjudu, daga nan sai kai sujjada min ba'dar ruku'i, bayan ka yi ruku'i al-mu'azzami abin girmamawa. Sai ce laqad duyat ankal masafatu, Haƙiƙa an nannaɗe maka tafiya jaharatan a bayyane, wasalta ilal mahabubi, lokacin da ka kai goshinka ƙasa ka isa zuwa ga abin su, ka bir ka yi kabbara wa azumi ka girmama Allah. Li rabbi ilahi al'arshi, ga ubangiji na ubangijin al'arshi, shukrun mu'ayyadun, godiya ce abin ƙarfafawa, adal Mustafa al-Muqtari, godiyan ta tabbata a bisa zaɓaɓɓen nan abin zaɓe, sirrul mukattami, sirrin nan da yake ɓoye shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wallahi Lawal Triumph ƙarya kake yi. Sufaye suna koyar da ai ibada, sannan sufaye suna koyar da me? Suna koyar da aje wajen manzon Allah. Kamar yadda na karanta Barhama ya ce fa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni jitu Ahmad zahira za'ira. Yana cewa duk wanda ya tafi Madina bai je wajen manzon Allah ba ya tafi wurin wani, to ni Barhama ba inda zan je wallahi sai wajen Muhammadin Rasulullah. Zaka ji Yusuf Nabahani yana cewa sufi ne, ujibil madinati talqa samma karima khairal wara nasaban wa akrama kima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa kiratullahi alqadim qadima. Yusuf Nabahani ya ce idan ka tafi Madina kar ka je ko ina, tafi wurin Muhammadin Rasulullah talqa samma karima, zaka haɗu da mai karamci a can shine manzon Allah. Zaka ji Alfazazi shi ma sufi ne yana faɗa a cikin Ishiriniya yana cewa kalilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifihi mutahawwala wa akrim bihi maganan taharrahu manzila a haqqu ibadillahi bil majd wal ula, sai ce nabiyyan lahu a'dal jinanin bawa'u. Yace ka nufi haifin manzon Allah nan ne masaukin ka, tafi wurin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji shi ma ainihin Sheikh Usman bin Fodi yana faɗa a cikin littafinsa halli masirun nahwa ɗaibata musri'an li azura qabbar al-hashimi Muhammadi. Halli masirun, ina ma zan tafi, halli masiratu nahwa ɗaibata musri'an, sai ce li azura qabr al-hashimi Muhammadi, dai in je in ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ba hashimin dangi. Saboda haka wallahi Lawal Triumph ƙaryar ka ta sha ƙarya, bari in sake samu ku shi ku ji.
Ka kai ziyarar shehi tafi ka kai ziyarar kai tafi ka je aikin haji. Shi yasa zaka samu mutane birjik a ɗariƙa ba su taɓa zuwa aikin haji ba, amma duk sun je kaulaha, saboda an nuna musu zuwa can yafi zuwa nan. Kuma a lokaci guda in an yi magana za su ce maka su ne masoya annabi. Hatta salatin da annabin ya yi su a wajensu ba shi ne ya fi ba, wanda shehunnansu suka kawo musu shi ya fi. Ba wata ɗariƙa da za ta ce maka kai salati Ibrahimi sau kaza da safe sau kaza da yamma, sai dai su ƙirƙiro maka nasu salatin su ce shi za ka yi da safe.
Kaga ƙarya. Lawal Triumph, ka duba cikin littafin Shehu Tijjani a Hazabun wa Auradun, wanda Shehu Tijjani saboda isan shi a matsayin Allah a wurin Allah, saboda isan shi a wurin Allah, Shehu Tijjani yana da littattafai manya-manya guda uku. Na farko shine Jawahirul Ma'ani, duk da yawancin dukkan littattafan nashi ne amma ba shi ya rubuta da hannunsa ba, sai dai yana faɗa ne ana rubutawa saboda isansa da tumbatsansa a ilimi. Sannan akwai Al-Irshadatur Rabbaniya, wanda shine sharhin bil Futuhatil Ilahiyya, sharhi na Hamziya, wanda shi ma littafin Shehu Tijjani ne. Zan iya cewa da hannunsa ya rubuta, zan iya cewa kuma shi ma Shehu Harazimi shi ne ya rubuta. Shehu Tijjani na faɗa ana rubutawa. To ko da ma dai ya zamanta cewa Shehu Harazimi ya rubuta, za mu ce Shehu Tijjani shi ya rubuta wannan littafin. To idan ka duba cikin littafin Hazabun wa Aurado, za ga yadda Shehu Tijjani ya koyar da azkaran safe da na yamma da yadda ake salatul Ibrahimiyya, duk wani abu na sunnan manzon Allah in ka duba cikin littafin wallahi za ka gani. Amma da yake kai jahili ne kuma maƙaryaci ne, ka ce haka bai tabbata ba. Salatul Ibrahimiyya, wa ya gaya maka ba ma yin salatul Ibrahimiyya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hasali ma a wurdin ɗariƙar Shehu a madadin in ka zo lazimi ba dole ba ne sai kai salatul fati. In ka ga dama za ka yi salatul Ibrahimiyya, in ka ga dama za ka yi salatin nariya, in ka dama za ka yi salatul al-munqati, shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. In ka ga dama duk za ka yi kowane irin salati. Amma da yake kai shahararren maƙaryaci ne, ka ce wai yan ɗari kusan hana a yi salatin da manzon Allah ya zo da shi, amma suna yin wani salati na daban. To Abubakar Gumi a garin Kaduna mu mun yi zamani da shi, mun zauna da shi, ya gan mu mun gan shi, mun halarci mazaunin shi ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Abubakar Gumi idan zai fara buɗe karatun shi wallahi ba da salatul Ibrahimiyya yake fara ba, salatin Tunajjina a ina ya samo ta, kuma ba daga manzon Allah aka samu wannan hadisin ba.
Da ita Abubakar Gumi ke fara buɗe karatunsa, salatan Tunajjina da ita yake fara buɗewa. Saboda haka wannan ƙarya ne. Babu wani wanda ya hana duk wani ɗan ɗariƙa ya zamanta cewa ya yi salatul Ibrahimiyya, ya ma karanta kowane irin salati, domin shi salati na annabi ne, duk da sigar da kai kuma Allah ya amsa. Saboda haka wannan ƙarya na Lawal Triumph ya bayyana. Bari in ƙarasa.
Za ka yi da yamma. Ba sa tallata abubuwan da annabi ya zo da su, sun fi tallata abubuwan da me shehunnansu suka zo da shi. In ba dole uwan naƙi ba yanzu ba sa karanta sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su damu da su koya wa mutane addini, sallah, alwala, tsarki ba. In ka so, kana so ka ga karsashinsu da kazar-kazar ɗinsu, a zo ana karanta diwani. Ranan ne za ga mutum kamar ya haukace, kamar ya sha Benylin. Kuma za su iya barin sallah, ana yin sallah suna wannan abin.
Kai kake yi diwani, dole mu karanta diwani saboda yaban Annabi Muhammadu ne. Dole mu karanta diwani saboda diwani yaban Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Walana sahibul faida Shehu Ibrahim ya ce wa khairu jalisi man yuraddidu zikrahu uhibbu fatan yashdu bilam da'i lafiza. Yace mafi alkhairin wanda yake tare da ni, ya ce mai yawan karatun diwani. Yace ina son matashi mai yawan rera diwani, saboda haka dole ne mu rera diwani ko da za ka ji haushi. Bari ma yanzu ma al'umma in rera mana diwani saboda me? Saboda Lawal Triumph ya ji haushi. Wasiktu bi bahi in qad maha kulla zalimi Muhammadin al-muqtari nur al-awalimi ufawwida amri lil ilahi mutabi'an limin haji khairil khalqi baril makarimi fashuguli madal ayyami madhu janabihi wa asmu bihi fawqa suha wan na'imi wasiktu bihi fi halatayya wa innani ala kulli hali in kadimun libni hashimi damin lahu ma istu sarda mada'ihi biha ta tali misiri alla mudri salimi aballahu ma kuntu kadima amadin masa'ata qalbi aw kudu ili zalimi mata na bani amrun madatu muhammadan fayutibuni ma afata afkara alimi ramaitu bihi wajhal aduwi wa hizbihi wa astu bi sayfil mustafa khairi katimi yasumu. To wannan shine diwani. To ko zaka mutu sai mun karanta. Kuma diwani yabon Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallahi sai mun karanta. Za mu karanta. Kuma ƙarya kake yi, duk sanda ake karatun diwani in lokacin sallah ya zo ana bari a tashi a je a yi sallah, domin babu abin da yake sallah a wurin sufaye. Shi ne sharaɗi ma na farko za gaya maka shine kiyayewa da sallah da yin ta akan lokaci. Domin ita sallah as-salatu imadud dini, man aqama faqad aqama dina wa man tarakaha faqad taraka dina. Saboda haka bari ci gaba da sanya muku kuji.
Ai kai ka riga ka rabauta tunda dai kayi kaza. Wani shehi fa aka kawo shi, wani balarabe, shi kansa wanda yake introduction din nasa ma bai introducing din nasa ma bai iya larabci ba, amma yana ta shirga ƙarya. Ba fa shehin ne ya gaya masa ba, wani kilif na gani. Kuma kun yi sa'a tunda kuka ga shehu ranar Litinin, duk zunuban ku an gafarta muku. Eh, ba mahaukacin ina ne kai, kawai ganin shehi sai to. Amma wallahi summa tallahi shehunnan su ne na asali suka yada wannan aƙidar. Akwai shehin da ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila buhtani id annani khalifatu Tijani. Yace duk wanda ya so ni da wanda ya ganni aljanna zai shiga kai tsaye, free of charge, permanent seat yake da shi aljanna. Aka ce shehi saboda me? Yace iz annani khalifatu Tijani, saboda ni halifan Shehu Tijani ne.
To yan uwa, wannan nukuda nake so in dakata saboda ina so zan zo in yi karatu na musamman akan wannan nukuda, shirman wannan jahili da ake kira Lawal Triumph. To Lawal Triumph, wannan baiti Shehu Ibrahim wa man yuhibbuni wa man yarani da kuma man ra'ani yawmal jumu'ati lan tamassahu an-naru, ai ba wai ranar Alhamis ba ne, ranar Juma'a ne. Ku ba ku gane lahaja ta sufiya. Ran Alhamis ranar Juma'a ne da ranar Litinin. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya gani ranar Juma'a wuta ba za ta ƙona shi ba. To insha Allahu rabbi wannan nukudan guda biyu zan zo in tattauna maka su akai. Shehu Tijjani wannan lahaja ne ta sufiya, ya faɗa haka ne ya ce man ra'ani yawmal juma'ati lan tamassahu an-naru. A lokacin akwai wani Bayahudi ya ce to ni ko na ji Tijjani ya ce duk wanda ya gaishe ranar Juma'a wuta ba za ta ƙona shi ba, ni ko Bayahudi ne, bari in je in gani in tabbatar da maganar shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Bayahudan nan yana zuwa ƙofar gidan Shehu Tijjani ya aika a kira Shehu Tijjani. Shehu Tijjani na fitowa, alƙallahu nural islam fi qalbi, Allah ya tura hasken musulunci a cikin zuciyar wannan Bayahudi. Ya karɓi kalmar shahada, kuma tun da ya karɓi kalmar shahada ya shiga musulunci, to kaga ya fita daga ainihin hanyar shiga wuta ya dawo hanyar aljanna. Shine abin da maganganun sufaye take nufi. Man kana awwalu kalami la ilaha illallah wa akiru kalami la ilaha illallah da kadal janna. An gane ko? Yau sharun nasu alama matu alai, ana tashin mutane a bisa abin da suka mutu. In ka mutu a musulunci za ta shiga a musulmi kuma dan aljanna. To wannan kenan. Sannan wa man yuhibbuni wa man yarani. Shehu Atiku ya yi littafi yana nan, zan fito da shi in nuna ma duniya tsarecinka da jahilcinka. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ba yana nufin aljanna irin wannan ta shiga ba ne. Shehu Atiku ya yi bayani wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda ya so ni ya gani fi jannatul khuldi zai shiga cikin gona ta sanin ma'arifan Allah. Duk wanda ya ganni kuma ya so ni to zan sa shi a cikin gonan ma'arifa, gonan sanin Allah, zan sanya shi a gonan soyayyar manzon Allah. Amma kar ka ce na karanta da molanka, zan zo raddi na gobe kan wa'innan nukuɗan guda biyu, daga nan zan karanta ma in baka karatu kai Lawal Triumph ka tabbatar da cewa kai jahili ne, kuma kuna jin maganganu ne kuna ɗaukan su ba tare da kun san mai ma'anansu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.